A cikin shirin namu na yau za mu yi duba ne kan rahotannin da ke yawo cewa jami'an tsaro sun yi yunƙurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Rahotanni sun ƙara da cewa magoya bayansa sun hana aiwatar da wannan yunƙuri. Wannan labari ya tayar da ƙura a kafafen sada zumunta da kuma fagen siyasa, musamman ganin cewa El-Rufa'i ya daɗe yana iƙirarin cewa ana shirin kama shi. A yau ne Malam Nasiru El-Rufa'i ya dawo Najeriya daga ƙetare bayan shafe wani lokaci yana hutu. Bayan isowarsa harabar filin jirgin saman Abuja, an ce wasu jami'an tsaro sun yi yunƙurin tsayar da shi. Rahotanni sun kuma nuna cewa magoya bayansa da ke wurin sun taru, lamarin da ya sa aka kasa aiwatar da abin da ake zargi da yunƙurin kamun. Sannan El-Rufa'i ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan babban birnin tarayyar Abuja, sannan jigo ga siyasar Najeriya wanda ya shahara da maganganu masu zafi da ra'ayoyi masu tsauri. A tsawon shekarunsa a siyasa, El-Rufa'i ya sha fuskantar cece-kuce, suka daga ɓangarori daban-daban da kuma magoya baya masu yawa. Sannan wannan ne ya sa duk wani labari da ya shafe shi yake ɗaukar hankalin jama'a. Sannan a watan dai da suka gabata, El-Rufa'i ya sha bayyana hirarraki cewa ana shirin kama shi, sannan ya alaƙanta haka da dalili na siyasa. Ya ce yana fuskantar matsin lamba ne saboda ra'ayoyinsa da matsayinsa na siyasa. Waɗannan kalamai ne da suka sa magoya bayansa ke cewa yana fuskantar zalunci, masu sukarsa kuma ke cewa bai gabatar da hujjoji a fili ba. Sannan bayan yaɗuwar wannan rahoto, kafafen sada zumunta sun kaure da muhawara a wasu magoya bayan El-Rufa'i, wasu na cewa jira hukumar tsaro ta yi bayani. Sannan wasu ra'ayoyin na cewa idan ba shi da laifi, me zai sa a yi yunƙurin kama shi? Wasu kuma na ganin cewa doka ta yi daidai da kowa, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Sannan masu sauraro, a tsarin mulkin Najeriya kama mutum dole ya bi ƙa'idojin doka, jami'an tsaro na buƙatar sahihan umarni ko hujja, haka kuma kowane ɗan ƙasa na da haƙƙin kare mutuncinsa. Masana shari'a na cewa idan har akwai zargin, hanya mafi dacewa ita ce bin doka a bayyane. Duk wani abu da ya shafi siyasa na buƙatar kulawa domin kaucewa rikici.
Ba wanda ya isa, is our leader.
Keep moving, keep moving.
Ba wanda ya isa, is our leader.
This way, this way, this way. This way, sir.